Ya aka yi lafiya kika tsaye da ni?
Dama yallaɓai ina son
Ina jin kike ɓata mun lokaci saboda sauri nake ina da
Yallaɓai dama.
Fatima, I'm waiting for you. Na gaya miki na da abin yi, kake ɓata mun lokaci mana.
Dama yallaɓai na ce don Allah in za ka dinga zuwa wurin program ina so in dinga yi ko zan samu martaba da
Ke za ki koya min aiki na? Ke za ki zaɓa min wanda zan fita program da ita ko kuma da shi? Hankalin ke koma jiki.
Dangin cika burinmu dai nisa da gida, yan kuɗaɗe na in tattara in sake gida. Nisan da na yau rayuwa ta yi min tsada. Na ga bambanci a so jikina ya yi huda. In faɗi nan in tashi har ƙasa na je Kanada. Wahala na sha ta baki bai shi fada. Baki bai shi fada. Kin gaban mutuwa zan cika na mutane ne. Ko yanzu sanar gobe za mu ga juna ne. Ni ba za su gani.
Tun ɗazu ka ɗauko program ka kawo mini, tun ɗazu ka nake ta jira. Ina zuwa. A rabon da na ga farin ciki akan fuskar Fatima na jima.
Dole na yi farin ciki Umar, domin kuwa alwashina ya kusan cika insha Allahu nan ba da jimawa ba.
Kai, alhamdulillah. To Allah ba da nasara.
Amin amin ya Allah, bara in koma ofis.
A to Fatima. To, amma kin zaɓi program ɗin da zaki kuwa?
A'a, tukunna dai.
Ni ko kaman akwai wata shawara nake so in baki.
Ina jin ka.
Akwai wani program da nake ba Oga Nura bayani akan shi. Ya kamata mu ba da muhimmanci akan wannan program ɗin. Domin program ne wanda idan muka yi shi zai ja hankalin mutane sosai da sosai, kuma mutane za su karɓi abun. Domin a yanzu a cikin duniyar da muke ciki yanzu, matasa suna son irin program wanda kamar labari ne akan soyayya wanda ya faru akan wane da wance da wance da sauransu. Kin gane ko? To na ce masa idan muka ɗauki irin wannan program ɗin za mu matuƙar karɓuwa a gidan talabijin ɗin, amma wallahi gabaki ɗaya bai bayar wa abu muhimmanci ba.
Gaskiya ne Umar, gaskiya wannan shawara tana da kyau, za mu iya samun nasara sosai.
Don haka idan har kin ce mun da baki zaɓi program da ake ba ko? To in har za ki iya, why not ki zo ki yi wannan program ɗin, ki yi shi akan irin wannan, kin ga za ki samu nasara akan shi da yardar Allah.
Ina jin ka.
Labari ne akan wani matashi Aiman wanda ya soyayya da wata yarinya sunanta Aimana. Rikitaccen labari ne, ina ga cewa idan muka ɗauki labarin akan shi za mu yi nasara. Akwai wani abokina da yake aiki a asibiti, yana da muhimman batutuwa akan wannan labarin, akan wannan shi saurayin. Haka idan muka je muka same shi, ina tunanin za mu samu wani bayanai wanda zai taimaka mana wajen samun wannan bayanan nashi.
Gaskiya ne, to why not mu yi tare?
Shikenan, ba matsala, ai ke mutum ne kirki ce. Dukkan wani ci gaban ki za mu so shi.
To shikenan ba damuwa. Yanzu ya za mu yi mu je mu same shi?
Zan kirawo shi. Gobe zan kira shi, idan ya so sai mu haɗu da shi a inda muka saba haɗuwa muke cin abinci. Sai mu je mu tattauna da shi. Zai taimaka mana ƙwarai da gaske wajen samo bayanai.
To shikenan ba damuwa, na gode sosai.
Sai mun yi magana. Sai gobe. Ƙarfe 8 za mu haɗu.
Insha Allah.
Hello? Haba, tun da ka kawo min program ina jira, MD yana ta jira na zan je in ba da sako, amma ka jira, haba da Allah. Ok, to shikenan. Ok, ka shigo? Shikenan, ba matsala.
Barka dai.
Nura Okashi ko?
Eh, ni ne.
Ai wallahi ina kallon shirinka na matasan mu a yau ne wanda kuke a Jammaje TV. Wallahi kana burge ni sosai. Ni fa ɗinka ce.
Ai babu damuwa, dama dai burin mu mu dan ku muke yi, kuma burin mu ku karɓa kuma ku yaba. Sai kuma a ci gaba da taya mu da addu'a ko?
Insha Allah ma muna yi.
To madalla.
Dan Allah in ba za ka damu ko za ka ɗan ban nan baka.
Ah, why not? Ba damuwa. Ka sai in sa miki. Gashi.
Na gode. Bari in kira ka sai ka gani ko?
Okay. Gashi ta shigo.
Amma to baka tambayi sunana ba.
Afwan, to ya sunan malamar?
Sunana Zainab.
To Malama Zainab, na gode sosai. Insha Allah zan yi sai.
Sai an jima.
To sai an jima.
Wannan waya tun da ka karɓar mu daga gurin gyaran ta ko? Wannan speaker ba ta fita har yanzu. Ba ma na jin magana ma ko kaɗan ba ma na ji. Ka gane ko ka masa wannan lokacin ke gyara ne speaker ko ki faɗa da wuri. Kar ka zauna. Kar ka zauna. Fatima.
Ah, Umar.
Ai kin zo daga wajen yalla bane. Da kuka da shi?
Na ce mu je mu rubuta leta.
Ah, to alhamdulillah. Alhamdulillah. To yanzu abin da za a yi ko ki je ki rubuta sai mu je mu kai mai. Ai jiya da fa daga hutu. Jiya da daga hutu na tafi. Sai ya yi dubu da shi. Ya ban mu da aiki da. Tun da ya samu ɗaukakan nan gaba ki ɗaya canza mana. Komai irin ɗan fara'an nan da yake da mu yana wasa da mu duk ya daina. Ya dai shi. Ai yanzu.
Yau kin san da nake ta wanke da shi?
Ai ban sani ba, sai kin faɗa.
Kin san lambar wa ko na samu?
A'a.
A garin nan wani ɗan jarida ne ke tashi? Wa kika sani?
Nura Okasha.
To lambar shi ce a cikin waya.
Ke da Allah malama da ka kire na wa mutane hankali mana, ka kire na min wayo dan Allah dan Annabi.
Shi fa ya sa min lambar shi da hannunsa.
An ga lambar ko kuma kira min.
Bari, ba ma sai kin ce ba.
Ah.
Wa alaikum salam. Zainab ce. Oh, ka yi saving ɗin namba na dama? Oh, okay, kai in baka yi saving ɗin number mutum ba, ko ya kira ba za ta shiga ba? Yawwa, yanzu kana ina? Kaga, ka faɗa min gaskiya, ko dai kana nan studio kana shirin kullum na matasan mu. Kana ji na? Ka san me yasa na kira ka? Dan Allah zan ce ne idan baka da budurwa, dan Allah ko zaka iya soyayya da ni? Kana nufin kai ma kana so na? Wai da gaske kake ne kai ma kana so na? Jina nake kamar a mafarki. To na gode. Shikenan to. To yanzu ƙarfe nawa za ka zo? Gidanmu mana. To shikenan, sai mun yi waya. Na gode. Bye bye.
Ƙawata an shigo gari.
Ce an yi sabon kamu.
Yana so na fa ya ce.
Wow! Ai wannan kin san inda ake ji da shi kuwa? Samun ganin sa ma wahala fa. Ke?
Kawata.
Rike shi ya rufe.
Kai, to Allah da ya kyau.
Ba za ka sha ruwan ba?
A'a, ni dai gaskiya ba zan sha ruwa ba, da dai juice ne, shi yasa na ce a kawo juice, kika ce kin fi so a kawo ruwa.
To ni ma na fasa sha.
Me yasa? Saboda ba zan sha ba? Yana kin haɗe rai kuma.
Wannan mayyar taka ce maka taso.
Kaga Nura, ina son magana da kai.
Ok, ina zuwa. Kinga. Allah mura kan da mutum kin ji?
Ni gaskiya na gaji da wannan abu.
Haba sai. Kin manta abokiyar aiki na ce. Kika san ma ko magana aiki za ta yi? Wasu minti ɗaya. Je in dawo. Ya aka?
Sai ta baka izini sannan za ka zo?
Wa ga ya miki haka? Yanzu da ya aka?
Kaga magana ce ta taso ta aiki a ofis. Ka zo mu je.
Ok, to ina zuwa, ba na minti ɗaya da Allah bari mu.
A mu je mana, ba sai ta hau napep ba?
Ba zan yi haka ba.
A'a, sai mu hau napep mana.
A'a.
Sai ta hau napep mana.
A'a, ki bari da Allah, ina zuwa. Minti ɗaya. My dear, sorry. Kin san me za a yi? Yanzu za ki je gida, in tashi da gurin aiki sai yanzu ki zo in same ki.
Haba Nura. Ba akwai wata macen da ina tare da kai za ta zo ta ɗauke ka?
A'a, ba haka nake nufi ba. Abokiyar aiki na ce, kuma daga ofis ne za mu ɗauki wani program, kuma ke ma ba za ki so in ɓata aiki na ba.
Ta fi ni muhimmanci kenan.
A'a, haba da ki ma ki san da za a yi. Kin ga Zainab.
Na ga bambanci a so jikina ya yi huda. In faɗi nan in tashi har ƙasa na je Kanada. Wahala na sha ta baki bai shi fada. Baki bai shi fada.
A'a, ba nake gani kamar Fatima Abubakar ko? Ki shigo mana.
Da Allah san sha sha sha. Na miki kama da wadda za ta shiga wannan kangon gidan naku? Bara ki ji in gaya miki. Saurayin da kike kulawa, ki fita daga harkar saurayina. Ba ki san da ba ne, zan iya illata ki, sai na sa wannan tsohon naku a wahala.
Gabai ne ki saka ranki.
Banza yar maza.
Na bambance cikin zance sawa da saki.
Ca! Wallahi sai kin ga sharri.
Ƙawata, lafiya na ga kika kira wani?
Ƙawata, ba lafiya. Ba dole in neme ki ba. Wata matsala ce ta taso. Wata ko ƙawar Nura ce ko ƴar uwarshi ce ko ya take a gurin shi, ni ban sani ba. Ta zo har gidan nan ta ci min mutunci, kar ki ga abin da ta mun. Wai in ban rabu da shi ba sai ta ɗau mataki a kaina. Shi yasa na kira ki.
Kuma kika ƙyale ta?
To me zan mata?
Haba ƙawata, kin bani kunya wallahi, kin ba da ni wallahi. Dube kiki dube ta fa. Duk inda kika wuce namiji ba ɗaya ba, namiji dubu, maza dubu sai sun ƙare miki kallo. Wallahi kin bani kunya.
Kin ga, ni dai yanzu ki ban shawara me ya kamata na yi?
Abun yi shine ɗaya tak, daga wayar ki kirawo Nura, ki kira shi ki sanar da shi abun da yake tafiya kuma ki haɗa da kuka. Ke?
Ga wannan ma kin tsaya kina sai kin kirawo ni? Haba da Allah, kin ba da ni wallahi.
Amma kina ga ba za a samu matsala ba?
Ba wani matsalan da za a samu, kirawo shi kawai.
Nura. Me tsakaninka da wannan Fatiman? Ta zo har gidanmu ta ci mutunci na. Kar ka ga abin da ta min, wace ce ita a wurinka? Ya mana, har gidanmu ta zo ta ci min mutunci, ta ci mutuncin iyayena. To.
Baki.
Shikenan.
Hankali kwance.
Ke kin ji yadda hankalin sai tashi?
Ba ma dole ba, kalle ki ba. Haba.
Allah ƙawata. Shi yasa nake ji da ke.
Kin haɗu.
Ke Fatima?
Na'am, Nura.
Wa baki dama zuwa gidan su budurwa ta Zainab ki gaggaya mata magana har ki zage ta?
Akan wannan ƙazamar zaka zo kana turtse ni kana gaya min magana, Nura? Iya zaki ta gaya maka na mata, bata ce na da ke ta ba.
Abin da zaki ce kenan? Ina so ki sa wa ranki. Ki tsaya a matsayinki na ƙawata, kar ki shige ki ce za ki shiga rayuwata. Ba na so.
Ƙawa kuma, Nura?